يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضا. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau ranar Litinin
7.
7 ga watan Al-Muharram, watan farko na shekarar musulunci. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 8, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu, in lissafin nasu ya inganta, yau shekara ta 2021. Alhamdulillahi, ga mu kamar kullum a irin wannan lokaci mai tarin albarka, bayan idar da sallar asubahi muna zama domin mu ƙara yi wa kanmu nasihohi, mu karantar da kanmu me Allah ya ce, me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka faɗi. Kuma wannan shine ribar da za mu ci a rayuwanmu a addinance. Wanda duk ya ɗora kanshi ba a irin wannan rayuwar ba, to ya tabbatar ma kanshi ya yi asara, domin rayuwar duniya ba ta inganta da kyau sai an ɗora ta akan ma'auni na addinin musulunci. Kamata yi kowane musulmi mai hankali ya riƙa yi ma kansa hisabi idan gari ya waye, kuma idan ya zo zai kwanta bacci ya yi ma kansa tambayoyi kuma ya ba kanshi amsa. Ya yi tunani, ni ɗinnan a matsayina na musulmi, daga ɓullowa alfijir zuwa faɗuwar rana har zuwa shigar dare, sallolin nan da ake yi jam'i guda biyar a yini, a asubahi, a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, shin sallolin nan na yi su a cikin jam'i? Ya makanshi wannan tambayar kuma ya ba da amsa da kanshi. Idan ban yi sallolin nan a jam'i ba, ko na yi wata a jam'i ban yi wata a cikin jam'i ba, ina da wani ƙwaƙƙwaran uzuri da zan kare kaina a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu? Idan ba ni da shi, to meye dalili? Mutum ya makan shi wa'innan tambayoyin kuma ya ba kanshi amsa. Ni ɗinnan a matsayina na musulmi, Idan gari ya waye, shin izifi nawa nike karantawa na Alƙur'ani? Mutum ya ma kanshi wannan tambayar kuma ya ba kanshi amsa da kansa. In ba na karanta wani juz'i na Alƙur'ani, shin menene dalili? Na jahilci littafin ne? Ba na iya ɗaukar littafin in karanta ko ina iyawa? In ina iyawa, me yasa ban yi ba? Mutum ya ma kanshi irin wannan tambayoyin kuma ya ba kanshi amsa da kansa. Kuma mutum ya ma kanshi tambaya, yanzu ni ɗin nan a matsayina na musulmi, cikin nan nawa izifi nawa na haddace na Alƙur'ani mai girma? In ban haddace komi ba, me yasa ban haddace ba? Ina sa yarana suna tafiya makarantar koyon karatun Alƙur'ani mai girma? Ina bibiyar ‘ya'yana in ga yanda suke tafiyar da rayuwarsu? Ina bibiyar iyalaina a addinance in ga yanda suke tafiyar da rayuwarsu? Ko ko haka kawai na zurawa iyalina ido, kawai sai dai dare ya yi, ka zo ka kwanta ka yi jima'i da ainihin matarka, ta ɗau ciki ta haifa maka ‘ya'yaye, baka san haƙƙinta ba, baka san haƙƙin ‘ya'yanta ba, baka san ainihin abin da Allah ya wajabta maka a kanka ba na abin da ya shafi ‘ya'yayenka. Ya kamata mutum duk in gari ya waye ya makan shi irin wannan tambayoyi, in ya je zai kwanta da daddare a ɗaki kuma ya yi ma kanshi irin wa'innan kanshi wannan tambayoyi, ya kuma ba kanshi amsa. Ni ɗin nan a yini wani majalisi nike zuwa in ƙaru da shi, inda ake tafsirin Alƙur'ani mai girma, ko ko ake fassara hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ko wani malamin fiƙihu ya ɗauki littafin fiƙihu, Ahalari ko Ashmawi ko Iziya ko Risala ko Askari ko ɗaya daga cikin littattafan musulunci ya karantar da mu, wani majalisi ne nike zuwa in fa'idantu da shi? Wai ni a rayuwata ma gaba ɗaya, su wane ne abokan mu'amalata? Mutanen kirki ne irin wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ai abokantaka da su, ko ko mutanen nan ne da Allah ya ce, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wai abokan da nike hudda da su ko nike mu'amala da su, irin abokan da Allah ya yarda in mu'amala da su ne, ko ko mutane ne waɗanda shari'a ba ta yadda in mu'amala da su ba? Domin Allah ya gaya mana, idan alƙiyama ta tsayu, wanda ya ɗauki abokin da bai dace ya yi abokantaka da shi ba, to zai nadama, kuma zai ciji ɗan yatsa akan nadamar dan me ma ni ne abokantaka da wani a duniya. Wa yau mai abdu zalimu ala yadaihi, ranar da azzalimi zai ciji ɗan yatsan shi, ya ƙulu, ya ce, ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ya kaitona, ina ma daida a ce na ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne abokin zamana, shi zan riƙa saurare, shi zan yi koyi da shi, shi zan bi umarnin shi.
مع الرسول
Ina ma dai da na ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gurin koyi na, ya wailata, laitani lam attakiz fulanan khalila, ya kaitona, ya kaitona da ban ɗauki wane ya zama abin nan da na ɗauki wane ya zama mun shine badaɗayi abokin ma'amala. Laƙad adallani an zikiri, Allah sarki Ya ɓatar da ni daga fahimtar Alƙur'ani mai girma, ya ɓatar da ni daga ainihin ambaton Allah, na koma gaba ɗaya ban fahimci addini na ba, muna nan daga sharholiya sai birin kyaɗuwa sai shige-shige sai kutsa ma inda bai dace mu je mu kutsa ba.
عن الذكر.
Laqad adallani an zikiri ba'da iz ja'ani, bayan ko wa'azi da gargaɗi da Alƙur'ani ya zo mani, wa kana shaytanu lil insani khazula, shaiɗan ya kasance dangane da mutum mai taɓar da mutum ne, ya zamar da ƙafashi, ya ɗora shi akan turbar da idan alƙiyama ta tsayu babu mafita.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce al'akhila'u, kaga abokan juna idan alƙiyama ta tsayu, ba'duhum li ba'din aduwwun, shashin wannan aboki da wa'innan abokai a ranan nan maƙiya juna ne, kowa ta kanshi yake, illal muttaqin, sai wa'inda yake abokai na ƙwarai, wa'inda aka yi abokantakar akan taƙawa, akan jin tsoron Allah, akan biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba banza ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saba'atun ya zulluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai wasu mutane guda bakwai wa'inda Allah ya yi alkawarin zai sanya su ƙarƙashin inuwa al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Na ɗaya daga cikinsu imamun adilun, shugaban jama'a wanda yake mai adalci, shugaban jama'a mai adalci. A musulunci abinda ake so ga shugaba adalci, adalci, adalci. Ma huwa adalu, menene adalci? Wad'u shay'an fi mawdi'ihi, ka ɗauki abu ka ɗora shi a gurbin shi, shi ake kira adalci. Lokacin da mutum ya zamanto mai ibada ne, mai tsantseni ne, mai gaskiya ne, mai kaza ne, mai kaza ne, amma da aka ɗora shi shugabanci sai ya zama baya adalci, ayya, ya faɗuwar was, ba yi da wani girma a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk mutumin da ya jagoranci mutum ɗaya zuwa mutum 10, ko abin da ya kasa haka ko abin da ya fi haka, idan alkiyama ta tsayu zai zo an mai mari, an sa mai ƙuƙumi a hannun shi zuwa wuyan shi, ko dai adalcin shi ya kuɓutar da shi, ko zaluncin shi ya aukar da shi a wutar jahannama idan alkiyama ta tsayu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبع الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ƙawwamina bilƙisɗi, ku kasance tsayayyu masu tsayawa tsayin daka bilƙisɗi da yin adalci.
قوامين بالقسط
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Shuhada lillah, in ma shaida za ku ba da, To ku ba da shaidar don neman yardar Allah kaɗai kurin, Walau ala anfusikum, ko da shaidan nan akan kawunanku ne za ku bayar, ku ba da shaida don neman yardar Allah.
شهداء لله. ولو على أنفسكم. أو الوالدين.
Aul walidaini, ko shaidan nan za ku bayar ne akan iyayenku, to ku yi adalci, ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah, kar ku bar gaskiya.
والأقربين.
Awul aqrabin, ko makusantanku ne ‘yan uwa za ku ba da shaida a kanku, ku aje ɓangaren dangantakan nan, ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah, kar ku karkaci.
إن يكن غنيا أو
Sai Allah ya ce, in ya kun ganiyan au faƙiran, idan wanda za ku ba da shaidar a kan shi, in ya kun ganiyan, in mawadaci ne, kuna ganin ɗimbin dukiyar shi da yawanta, kila ma yana ɗan taimaka maku da wani abu, to ba ruwanku da kallon dukiyar shi ko tarin kuɗin shi.
أو فقير.
Au faƙiran, ko kuma ka ce Allah sarki, bari in je in ba da shaida a kan shi in tabbatar gonan nan tashi ce, tunda faƙiri ne, nan gaba ya ci amfanin gonar shi da ainihin zuri'arsa, alhali ka san gonar ba tashi ba ce.
الله.
Allah ya ce, in ya kun ganiyan au faƙiran, fallahu aula bihima, to Allah shi ya fi cancantar ku ji tsoro ku girmama, ba ku girmama mai kuɗin mai kuɗi ba dan kuɗin shi, ko ku girmama abin nan faƙiri dan faƙirancinsa, ku sa a ɗauki haƙƙin da ba nashi ba a je a bashi.
الله لا تتبع الهوى أن تعدلوا.
Allah ya ce, wala tattabi'ul hawa an ta'adilu, kar ku zo ku bi son zuciyarku, ku kasa yin adalci akan abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ku a kai na ku yi adalci.
أن تعدلوا. إن تلووا أو تعرضوا.
In talu aw tu'ridu, in kuka kau da kai, abin da ake kira talwu, ka juya haka da wuyanka, ko ka kau da kai kana ganin gaskiya ga inda gaskiya take, ka kau da kai ka ƙi bin umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
أو تعرضوا. فإن الله كان بما تعملون بصيرا.
To in kun yi haka, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, to ku sani babu shakka dangane da abin da kuke aikatawa, idan alkiyama ta tsayu Allah mai ba da labari ne.
كان بما تعملون خبيرا.
Muna magana ne akan adalcin adali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban jama'a na ƙwarai mai adalci, idan alkiyama ta tsayu Allah zai so a sa a zo da shi a ɗaure, a kawo shi kan siraɗi, ko adalcin shi ya kuɓutar da shi, ko zaluncin shi ya aukar da shi cikin wutar jahannama.
إنا لله.
Wannan akwai haɗarin gaske ƙwarai ƙwarai da gaske. Shi yasa wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, innakum satahrisuna alal imara, za ku yi ta kwaɗayin a baku shugabanci, za ku yi ta kwaɗayi a bani kansila, a bani ciyaman na local government, a bani ɗan majalisa na jiha, a bani shugabanci a House of Rep, a bani sanata, in je ya zamanto muke damawa a ƙasar, a bani gwamna, in mai da gwamnatin family and friends. Wai ka san akwai wata gwamnati, wai sunan gwamnatin family and friends. Eh, gwamnati ce ta ‘yan gata, daga ni sai family ɗinmu sai kuma abokanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku zo ku yi ta kwaɗayi akan shugabanci, wa inna satakuna yawmal qiyama hasaratan wa nadamatan. Wallahi abin zai zama muku asara ranar tashin alkiyama da nadama. Yanzu wa'inda ke da kusanci da masu mulkin nan suna ganin mu muna ganin su, suna ganin yau suke caɓawa.
Mu kuma suna ganin mu ne ‘ya'yan bora ko?
Gaskiya.
To za a yi nadama idan alkiyama ta tsayu, kuma za a yi asara matuƙar ba a yi abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba. Kuma kai da ka karkata zuwa ga azzalimai, za ka yi ƙarin bayani idan alkiyama sa
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Allah ya ce, kar ku karkata zuwa ga waɗanda yake azzalimai, don kawai mutum shi ke caɓawa a yau, kuma ka san azzalimi ne, ka san zalunci yake yi, amma ka ɗamfara a jikin shi, ka jingina da shi, kuma kuna tsotson man fetur a jikin shi. Allah ya ce,
فتمسكم النار.
kada ku karkata zuwa ga azzalimai, fatamassakumun naru. To in an ce wuta za ta ɗan gege ka kaɗan haka, idan alkiyama ta tsayu, ai akwai haɗari. Sai Allah ya ce, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fa ni'matil murdi'a, ma dalla da mai shayarwa, ita duniya kenan, ba caɓawa ake ba, to ma dalla da mai shayarwa, wa bi'satil Fatima, kuma tirda wadda take mai reno. Wannan ta shayar, wannan ta ta yayi.
Yayi.
Tir da wannan mummunar ɗabi'a. Wannan ina magana ne akan wannan hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saba'atun yadhilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutane guda bakwai Allah zai sa su a ƙarƙashin inuwa al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Na farkonsu shine imamun adilun, shugaban jama'a mai adalci.
Adil.
Kan wannan dalilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana ka roƙi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tas'alul imara, kar ka nemi a baka shugabanci. Fa innaka in u'uditaha min gairi mas'ala, kaga yanda al'amari yake, in Allah ya taimake ka aka baka shugabanci ba tare da ka nema ba, baka aka yi, aka tilasta maka dan ana ganin kai ka dace. To in aka baka shugabanci ba tare da ka nema ba, wa inta alaiha, to Allah zai taimake ka ya baka mashawarta na ƙwarai, ya baka ‘yan fada na ƙwarai, ya baka masu taimako na ƙwarai, ya baka masu taimako da shawarwari da iyar da saƙo na ƙwarai. Wa in u'uditaha an mas'alatin, amma idan kuwa an baka shugabancin ne bisa roƙo, bisa ka roƙa, an shiga wajen malaman tsubbu sun ba da laƙani, bokaye sun ba da laƙani, kamar wani abu da na ji ranar Asabat da Malam Ishaq yana darasi a nan ya buga misali. Shugabanci ga mukamin da yake nema, ya za a iya samu? Aka ce to laƙani ba zai tafi da kyau ba sai kun je kun samu wani mutum da ranshi, kun je kun ɗauke shi kun binne da ranshi. To in kun je kun binne mutum da ranshi, to za a samu abin da ake nema, sai kuma ka je ka zauna ka gani in za ka iya bacci. Kuma haka suka je, ya fita daji shi da ma'aikatansa da pick-up, wani dattijo yana gona Yana gyaran gonar shi suka finciki tsohon nan yana istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman kafin su ɗauko shi an je an gina rami, suka je suka danna dattijan nan a cikin rami, aka binne shi da ran shi
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
saboda neman duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Irin wannan ɗabi'ar, ya za a yi mutum ya samu mulki da irin wannan ɗabi'ar ya iya bacci? Ba zai yiwu ba. Wani mutum ya yi aikin ɗan sanda,
Na'am, Allah ya malam.
ya kai babban matsayi har ya aje. Wani lokaci idan ana zaune da shi yana gefe kawai sai a gaba abin da yake sai kuka. Wata rana wani mai ƙoƙari ya tambaye shi, wani na ga wani lokaci muna zaune da kai a masallaci ko a majalisi, kawai in na fiskance ka sai in ga kawai kuka kake yi, me ke faruwa ne? Ran nan da ya daure ya ce, wani wani abu yake damuna. ‘Yan fashi muka kamo guda shida.
Na'am.
Da muka kama ‘yan fashin nan,
Allah ji kan malam.
mun tafi da su, mun aje su, ana tuhumarsu, mun tsara sunayensu da komai, za a kashe su. Sai ɗaya daga cikin ‘yan fashin
Allah ji kan malam.
ya ce yana son ganina, ina zaune a ofis. Sai na ce a je a zo da shi. Aka zo da shi. Ya waiga ya ga ga sauran abokan aiki na, ya ce ni kaɗai yake so ya gani. Bayan min keɓantu, ya ce mun ina da kuɗi a gida miliyan kaza, ina so duk yanda za ka yi ka taimake ni a sake ni, mu je gida in ɗauko wa'innan kuɗi miliyan 100 da nake da su mu raba biyu, kai ka ɗau rabi ni in ɗau rabi, a sake ni.
Tiya. Allah ji kan malam.
Wannan ɓarawo ɗan fashi da ya gaya mun haka, na saurare shi, sai na sa a mai da shi. Sai bayan an mai da shi ran nan, sai na tanaji pick-up da 'yan sanda, na ce za a je gidan shi bincike. Aka ɗauke shi, a shiga da shi nan, a shiga da shi nan, har aka shiga da shi ɗaki. Ya nuna inda akwatin kuɗin yake. Aka ɗauko kuɗi, aka raba biyu. Bayan an raba, ni na ɗauki nawa rabon, sauran 'yan sandan da suka raka mu aka yi aikin na ba kowa nashi rabon. Muka sake shi. Bayan mun sake shi mun bar gurin, shugabana ya riga ya san adadin yawan wa'innan mutane da ke hannu.
Na'am malam.
Mutum shida ne rahoton cewa mun kamo, nan kuma cikin sel sauran mutum biyar.
Biyar. Allah ji kan malam.
Saboda haka ya ba da izini a je a kashe mutum shidan nan. Kawai an fito da mota za a je inda ake harbe 'yan fashi. Kawai wani mutum yana tafiya shi a hanya, bai ji ba bai gani ba, suka bincike shi suka haɗa da shi.
Cikon na shida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka tafi da su daji, aka sake su, aka buɗe masu wuta gaba ɗaya, aka kashe su.
Zalunci.
Kuma aka zo da gawan mutum shida, gashi nan kamar yadda suke su shida asali. Ya ce, to duk sanda na tuna wannan abu hankali na yana tashi.
Dole ne.
To irin wa'innan abubuwan ne ga sunan in aka fara kawo maka irin wa'innan ruwayoyi ba su ƙirguwa. Akan wannan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wancan hadisi da na ambata na kawo shi ne akan al'akhillau, amma muka fara ambatan na farko imamun adilu, na biyu rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu waɗanda suka yi soyayya don Allah, an haɗu don Allah kuma aka rabu don Allah, Allah ya saka masu da alkhairi.
Malam.
Wa'innan mutane guda biyu da suka yi soyayya don Allah suna daga cikin saba'atun yadhilluhumullahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Suna cikin mutane bakwai da Allah ya yi alkawarin zai sa su a ƙarƙashin inuwa al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Na uku, shabun na shafi ibadatu rabbihi, yaro wanda ya taso tun yana ƙarami, aka tashi tun ana ƙarami yana cikin bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka, ba a yi irin rayuwar nan da ake kira taɓa kiɗi taɓa karatu ba.
Ji kan malam.
Gaba ɗaya tun da ya taso yaron kirki ne har ya zama dattijan kirki.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kan marigayi Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya gafarta mashi.
Amin. Amin.
Ya ce duk inda ka ga tsohon banza, to asalin shi yaron banza ne aka yi mai promotion.
Ji kan malam. Ji kan malam.
Allah muke roƙo ya kiyaye mu.
Masha Allah.
Na huɗu shine mutumin da yake kalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyar shi na rataye a jikin masallaci. Akwai wata ɗabi'a ga wanda Allah ya taimake shi ya saba da tsare jam'in sallah, ko ba a kira sallah ba, idan lokacin kiran sallar farko ya yi ko na biyu a sallar asubahi, ko ba a kira sallah ba, wallahi in dai mutumin da ya saba halartar jam'i ne zai fito.
Haka yake malam.
Zai farka,
Ƙwarai kuwa.
zai gane akwai wani aiki da ya saba yi a wannan lokacin. Haka idan azuhur ta yi, in lokacin kiran sallah ya yi, ko ba a kira sallah ba, sai ya riƙa ji a jikin shi akwai wani aiki da na saba yi a wannan lokacin. Haka in la'asar ta yi, haka idan magariba ta yi, haka in isha'i ta yi. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ta bakin alƙali Malam Abubakar Salihu Zaria yakan ce kamar Malam Mu'azu na Malam Dukku.
Allah akbar.
Wannan bawan Allah muna mai kyakkyawan zato kuma muna ƙara yi mashi addu'a. Zuciyar shi na rataye akan kiran sallah da masallaci. Mutum ya kwaso wasu shekaru sama da shekara 50 limami ne a masallaci, shi ne liman, shi ne ladan.
Allah akbar.
Ai rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi kyau.
Ta yi kyau malam. Alhamdulillah.
Na biyar, mutumin da wata mata ta kira shi ‘yar gidan suwa ne, za ta menene mansubin wa jamal, ga ta ‘yar gidan suwa ne kuma ga ta kyakkyawa, ta nemi fasikanci da ita, ya ce mata inni akhafu Allah rabbal alamin. Shi ma yana daga cikin sab'atun yazilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Na shida, mutumin da ya ba da kyauta da hannun daman shi, Hannun hagu ma bata san an ɗauki kyauta an ba da ba.
Allahu akbar.
Shi ma yana daga cikin saba'atun ya zulluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Ai cewar ya bayar da hannun dama, hannun hagu ma bata sani ba, kinaya ce akan ɓoyewa.
Na'am.
Domin ai wani abu da hannu biyu za ka ɗauko ka miƙa, amma abin da ake so ba a buƙatar riya.
Haka yake.
Innama nuɗi'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Wala shi.
Mu muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah kaɗai kurum. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma buƙatar ku saka mana ko ku ce mun gode, ba abin da muke nema kenan ba. Wai wani yaro kaza kaza ya faru tsakanina da shi,
Na'am. Allah ji kan malam.
sai kawai ya bugo mun waya, wai gashi a ƙofar gida ya zo yi mun godiya. Na ce kai, billahi ladhi in ka sake zuwa ka ce ka zo yi mun godiya akan ire-iren wa'annan abubuwa, na ce wallahi sai na bata maka rai.
Allah ji kan malam.
Na ce tafi ka bani guri,
Allah ji kan malam.
ba na buƙatar ganinka.
Allah saka da alheri.
Innama nudimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Allah ya ce yufuna bin nazari, akwai abin da ake kira nazar, bakance, alwashi, alkawari. Ya Allah, in ka bani abu kaza, to ni ko na yi alkawari da izinin Allah zan yi azumi guda 3, zan yi nafiloli guda 10, zan ciyar da miskini, zan ba wani sadakar tufafi, zan yi kaza. Allah ya ce yufuna bin nazari, suna cika alkawari. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira, dan suna jin tsoron haɗuwa da wani yini wanda sharrin wannan yinin mai dogewa ne, sharri ne mai girman gaske.
يوما
Cikin mutanen nan bakwai, rajulun zakarallaha khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya tuna da Allah shi kadai har idanuwan shi suka zubar da hawaye. Shi ma yana daga cikin saba'atun yadhilluhumullahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. A ƙarshe, ‘yan uwa al'ummar musulmi, annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi yana cewa ittaqil muharima, ko ka ji tsoron, ka kiyayi aikata abubuwan da yake haramun ne, takun a abadan nas. Wallahi in ka zama haka za ka zama kai ne mafi ibadar mutane. Ga abubuwa waɗanda yake abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, abu kaza Allah ya hana, abu kaza Allah bai so, abu kaza haramun ne. To ittaqil maharima, to ka kiyaye aikata abubuwan da yake haramun ne. In ka zama haka, takun a abadan nasu.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا.
A'a, to ko za ka ɗauko mana waccan ayan ne? Qul ta'alu atalu ma harrama rabbukum alaykum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce qul ta'alu atalu ma harrama rabbukum alaykum. Ku zo mana ya ku al'ummar musulmi, ku matso kusa, kowa ya kawo hankalin shi da kunnen shi. Atalu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta maku abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta maku. Na ɗaya, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da kowa a wajen ibada. Haɗa Allah da wani wajen ibada haramun ne. Haɗa Allah da wani wajen ibada Haramun ne. Wabil walidaini ihsana, ka ƙi taimakon iyayenka bayan sun yi ɗawainiya da kai tun kana cikin cikin mahaifiyarka, aka zo aka goya ka, aka yi ta ɗawainiya da kai, ba ka iya taimakon iyayenka, to shi ma haramun ne.
إحسانا.
Shi yasa aka ce wa bil walidaini ihsana. Dangane da iyaye, ihsani ake ma iyaye. An ce wa kare ana buki a gidanku, ya ce in gani a ƙas.
Allah ya kan Allah.
To idan ka zama babban mutum, ka samu mukami, kana aikin gwamnati, kana samun kuɗi, to iyayenka ma su gani a ƙas. Mu gani a rigar sa wasu, mu gani a abincinsu, mu gani a katifar da ka sai masu, mu gani a abin hawan da ka sai masu, mu gani a kan yadda kake taimaka masu da taki da kayan abinci, yadda yake za su mallaki amfanin gonarsu. Na'am.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Allah ya ce wala taktulu auladakum min imlaq, kada ku riƙa kashe ƴaƴayenku kuma na family planning dan tsoron talauci. Kar ku yi wa'innan ɗabi'u.
نحن نرزقهم وإياكم.
Wata hikima irin ta Allah, dan ma a sanar da kai abincin ƴaƴanka ba a jikinka yake ba, Allah yake azurta su. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta su. Sannan aka yi adadinka kai uban akan ƴaƴan, sai aka ce wa iyyakum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azurta su kuma mu ne muke azurta ku kan kuɗin. Arzikinka daban, arzikin ƴaƴanka daban. Ka ƙi bari ƴaƴanka sun balaga suna ta yawo, suna hure ma 'ya'yan mutane kunne, suna fasikanci a gari, ka ce wai ba za su yi aure ba sai sun samu aiki, sai sun gama digiri, sai sun gama sabis, sai sun gama waye, sai sun arzikinsu daban, naka daban. Ko kake ciyar da su? In kuma kana ganin kake ciyar da su, kwanta ka mutu ka gani ba za su ci abinci ba, ko kuma su bar garin, ka bar garin ka tafi wani gari ka shekara 40, mu gani.
Da ka samu sun fi.
Ka dawo ka samu sun fi ka ƙiba, kai kuma duk a rame. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Na'am.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma badan. Alfasha oyayya da alfasha bayyananniya dukka ku wa'innan haramun ne, ba yi da kyau, bai dace ku riƙa yi ba, ku nisanci wa'innan ɗabi'un ba su da kyau.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kar ku riƙa kashe rayukan da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi. In kun kashe rai to sai dai ran da shari'a ta yadda a kashe. An ce ba a kashe rai sai da ɗayan dalilai guda uku, ko annafsu bin nafsi, ya kashe wata rai a kashe shi, ko bazawari wanda ya yi zina. Me bazawari? Wanda ya taɓa yin aure, ko yana da mata ko ba yi da mata, to in dai ya yi zina an samu ingantattun shaidu a musulunci a kashe shi. Ko wanda ya ridda ya bar addinin musulunci kuma ya rabu da al'ummar musulmi, to wannan ma a kashe shi. Wala taqtulu nafsan lati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai da dalili. Shi yasa wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Lazawali duniya, lazawali duniya. Ni ina ganin kamar 'yan siyasar mu ba su fahimci wannan hadisin ba.
Na'am, Allah ji kan malam.
Ni ina ganin kamar 'yan Boko Haram ba su fahimci wannan hadisin ba. Ni ina ganin kidnappers, bandit, ina ganin ba su fahimci wannan hadisin ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lazawali duniya, wallahi duniyan nan ta gushe gaba ɗaya ba ta, ahwanu inda Allahi ala qatali muminin, ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini ba gaira babu dalili. Ba lazawali Najeriya ba, ba lazawali Makka au Madina ba, ba lazawali Amerika da Rasha ba, ba lazawali Ingila da Japan ba, a'a, lazawali duniya, duniyan ma gaba ɗaya ta gushe ba ta, ba labarinta, ahwanu inda Allahi ala qatali muminin, wallahi ya fi sauƙi a gurin Allah da aka sharan mumini guda ɗaya ba gaira babu dalili.
Allahu akbar.
Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, ga wani mutum nan zai zo gaban Allah ya duba a taron tashin alkiyama, ya caci wuyan wanda ya kashe shi, alhali jini na fetsowa a cikin jijiyoyin shi, ya ja shi yana jan shi har sai ya kawo shi gaban Allah ranar tashin alkiyama, yana cewa rabbi sal hadha limadha qatalani, ya Allah ka tambayi wannan laifin me ne ya kashe ni ne wai a duniya. Hakan zai faru idan alkiyama ta tsayu ranar tashin alkiyama. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shadari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayatu min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka a kashe ran mumini walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka bi shaɗari kalima, da rabin kalima, bai yi da sauran ba, ya ati yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah.
Bai yi da sauran.
Zai zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, wannan mutum ɗaya babbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya dubi Ka'aba ya ce, Ka'aba kina da girma, kina da ƙima, kina da kwarjini, kina da matsayi a gurin Allah mai girma da ɗaukaka, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah a wani hadisi ya ce ɗan adam ginin Allah ne. Allah ya tsinewa wanda duk ya rusa ma Allah gini. Idan ka zo ka kashe ɗan adam, kamar ka zo da buldoza ne ka rusa ginin Allah mai girma da ɗaukaka. To wanda duk ya kashe ran ɗan adam, to ya sani ya rusa wa Allah ginin shi, kuma Allah ya tsine ma wanda duk ya rusa ma Allah gini.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah ya ce min ajali zalika, saboda wannan dalili, katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, Aw fasadun fil ardi, ko ya zama mabarnaci a cikin ƙasa, yana barna, ana haɗa kai da shi, ana kashe mutane, ko da sunan tsafe-tsafe, ko da sunan yin yasin, ko da sunan wani kulumboto. Wanda duk ya kashe rai guda ɗaya, au fasadun fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Laifin, girman laifin shi a gurin Allah, mutumin da ya kashe rai ɗaya babu dalili, girman laifin shi a gurin Allah kamar mutumin da ya kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Wani irin addini ne wannan mai ban sha'awa? Don a kare rayukan al'umma sai aka nuna kwatankwacin mutumin da ya kashe rai ɗaya ko ya zama maɓarnaci a cikin ƙasa, to laifin shi a gurin Allah kamar mutumin da ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Waman ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Haka wanda ya rayar da rai guda ɗaya ya ƙi kashe ta ko ya hana a kashe ta, to kamar mutumin da ya rayar da duniya ne gaba ɗaya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna magana ne akan hadisi guda ɗaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqil maharima takun a'badan nas, ka kiyayi abubuwan da yake haramun, za ka zama kai ne mafi ibadar mutane. Warda bima qasama Allahu laka, in kana so ka zauna lafiya a duniya, warda bima qasama Allahu laka, ka yarda da rabon da Allah ya raba ya baka. Wallahi in ka yarda da rabon da Allah ya raba ya baka, ka zauna lafiya.
Haka yake malam.
Amma a duk lokacin da kake haɗama, kake hararo wane na da kaza, ni ba ni da shi, wane na da kuɗi iri kaza, wane yana da riguna iri kaza, wane yana da abubuwan hawa iri kaza, ni ba ni da shi, wane yana da gona iri kaza, ni ba. To wallahi billahi, daga ranar da ka tsoma kanka cikin wannan tuka, an haɗa ka da wahala.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wai wasu mushrikan Larabawa, Ƙuraishawa, suke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hasadar annabta da Allah mai girma da ɗaukaka ya baci. Wa suka ce laula nuzila hadha alquran, dan me ba a saukar da wannan alqur'ani ba ala rajulin min alqaryatayn azim, a cikin alƙaryoyin nan a samu wani babban mutum mai girman daraja, ba irin wannan marayan ba.
لولا نزل هذا على رجل
Wai suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ne, dan me za a saukar da wannan falala da rahama zuwa gare shi?
أهم يقسمون رحمة ربي؟
Allah ya ce a ina ruwansu, ina ruwansu suke raba rahamar Allah mai girma da ɗaukaka.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi hayatid dunya, rayuwarsu ma Allah ya ce mu muka eban mu wannan shekara 50 zai yi a duniya, wannan shekara 40, wannan kwana ɗaya, wannan awa ɗaya, wannan shekara 120, wannan zai yi kaza. Mu ne fa muka rarraba rayuwarsu.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Kuma mu ne muka ɗaukaka shashinsu a kan shashi, wane ya fi wane da kaza, wane ya fi wane da kaza, wane ya fi wane. Wani Allah ya fifita shi da ilimi, wani malami ne, wani almajiri ne, wani mai mulki ne, wani wanda ake mulka ne, wani mai dukiya ne, wani mara dukiyar ne. Haka Allah ya rarraba rayuwar gaba ɗaya. Wani ma kai kana da mulkin, kai ne gwamna a jihar, kai ne ciyaman a lokar gamman, kai ne shugaban ƙasa a ƙasar, amma wani na can a gefe ya fi ka mutunci, ya fi ka daraja, abin da zai faɗi a yi, kai in ka faɗi ma ba za a yi ba.
ليتخذ بعضهم بعضا
Allah ya yi wannan ne liyattakhiza ba'dhum li ba'dhin sukhriya, domin wani ya zama lebura a gurin wani, wani ya zama shugaba a wajen wani.
سخريا. لبرا.
In duk gaba ɗaya Allah ya mai da kuma wadatawa, zai sa wani aiki?
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Amma rahamar Ubangijin ka yi tafi alkhairi fiye da wannan tare-tare, in tara kaza, in tara kaza, in tara kaza, in tara kaza. Kai da Allah gafara ce. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wallahi rahamar Ubangijinka tafi alkhairi. Yanzu ka ganin nan a matsayina na talaka, wallahi billahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na fi gwamnan Kaduna kwanciyar hankali.
Allah ji kan malam. A ƙwarai kuwa, ni na san da haka, malam.
Domin yanzu ni idan na shiga gida na ɗan karanta abin da Allah ya nufa an karanta, idan na yi kwanciya ta, sai in bacci na lafiya lau,
Kai baccin ka lafiya. Shi Allah ji kan malam.
ba ni da wata damuwa.
Haka shi ke, Allah ji kan malam.
Amma kaga 'yan siyasar nan, mafi rinjayen su ba cikin kwanciyar hankali suke ba. Yanzu ba ga zaɓe nan a gabanmu ba, 2023?
To. Haka shi.
To su waɗanda suke mulkin a yanzu, kowa yana nan yana tunani, shin gwamnatinmu ce za ta sake ci a federal level ko ku za mu faɗi?
Allah ji kan malam.
Shin gwamnatinmu ce za ta ci a jiha ko ku za mu faɗi? Shin gwamnatinmu ce za ta kafa mulki a local government ko ba mu ba ne? Shin za ɗan wane da yake House of Reps zai sake komawa ko zai faɗi wani hau? Wane da yake sanata, shin zai sake cin zaɓe ko wani ne zai hau? Kullum fa lissafin kenan da tunani, kullum lissafin kenan.
Haka yake, malam.
Su kuma wa'inda ba su hau ɗin ba, su ma a tsorace suke, shin za mu samu zaɓe ko ba za mu ci ba? Kullum da mai neman da wanda yake kai, wallahi ba mai zaune lafiya cikinsu. Amma ni in na zo na ɗan karya, na ci abinci, na samu inda zan yi wa'azi, in ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wallahi hankali na kwance.
Allah ji kan malam. Allah ji kan malam. Shi kenan.
Wallahi ba ni da wata matsala.
Ba ka da wani kaufi.
Alƙali Malam Abubakar, ko kana da wata matsala fiye da wa'azi?
ولا
Allah ji kan malam.
Wallahi babu ruwana. To wannan shine aka ce warda bima qasama Allahu laka takun aganan nas. Wallahi in ka yadda da rabon da Allah ya raba ya baka, wallahi kai ne mafi wadatar mutane, ka zauna lafiya. Ba ku ji wata kisa ba?
Allah ji kan malam.
Wai wani babban ɗan siyasa in dare ya yi sai kasa bacci, za a kawo mai hari, zai zauna lafiya?
Na'am.
Me ake ciki? Za a neme shi a ofis, zai waye gari ya je iske challenges a ofis, ko an kore shi ko waye, musamman halin da ake ciki yanzu a Najeriya.
Na'am.
Kana babban ma'aikaci na ƙin ƙarawa, kawai kana zuwa ofis kawai sai ka zo ka iske ga takarda cewa an makaranta, sai dai kawai ka ɗan bi ofis ɗin yan wasu hotunan ka da na 'ya'yanka da matarka da ɗan wani kafin da ka aje na sallah da wasu abubuwa, duka ɗan tsintsinci wasu abubuwa ka tattara.
Takardar.
In akwai wani fayil da ka san haɗari ne akan ka, in an bashi a ofis ɗin, dole ka ɗan tattara, ka ɗan tsintsinci abin da za ka tsinta. Dole kuma in kai mutumin kirki ne, da leburori da masinjoji da sauran manyan ma'aikata a rako ka har mota, wasu ma su taimake ka su raka ka har gida, su yi ta alhininka. Mun gane wannan? Shi kenan fa, iyakarta kenan, kamar a yi ruwa a ɗauke haka. To balle irin wannan zamanin da ake ciki, kai ka zauna ka kasa gyara tsakaninka da mahaliccinka.
Allah ya kuma.
To da zaran ka zauna lafiya, ka yadda da rabon da Allah ya baka, sai ka zauna lafiya. Yayi ta kaiwa da komowa. Mai gadin shi kuma da zaran dare ya idan ya kudindine akan benci, sai ya tabbaci abin shi. Shi ko yana can, shi ne ma mai gadin. Ya ta kaiwa da komowa a kwanciya, ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, ba bacci. Sai ya ce ma wani abokin shi, wai ni me ke faruwa ne? Ya ce billahi lazi malam, sai in ga mai gadi na sai bacci yake yi, amma ni in dare ya san kasa bacci.
Kuma a biya shi.
Ce nawa kake biyan shi albashi a wata? Ya ce 10,000 nake biyan shi.
Ya ce to kana so ka hana shi bacci? Ya ce ya so, abin da nake so kenan.
Yawwa.
Ya ce to samu wata 100,000 ka ƙirga ka lade suka ci ka ba shi kyauta.
Yawwa. Yawwa. Daga malam.
Yamma ta yi, ya kira mai gadi bayan isha'i, ya ce wane zo.
Yawwa malam.
Ya zo ya ce an shi waɗannan ƙirga, ya ƙirga. Ya ce nawa ne? Ya ce 100,000 ne. Ya ce na baka su kyauta.
Yawwa, akwai aiki.
Ya ce nawa ne? Ya ce naka ne. Ya zauna ya ƙirga, ya ƙirga, sai lissafa wasu abubuwa da ya kamata yi. In ya lissafa 5,000 sai ya ware, zai yi kaza, zai yi kaza, ya ware wata dubu.
Malam.
Duk in ya gama kasafin 100,000, ya gama budget, sai ga akwai abin da bai yi ba, sai ya sake haɗa su.
Na'am. Kuma.
Har gari ya waye bai bacci ba.
Malam.
Ya ce kai mai gida, jiya ka haɗa ni da rashin bacci wallahi, an shi kuɗinka.
Allah akbar.
Eh, an shi kuɗinka, billahi lazi na kasa bacci.
Allah.
Inda ƙirga kuɗin na ga ya kamata in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, sai in ga har yanzu ban yi abin da ya dace ba, sai in sake canzawa.
Bajar mai. Allah akbar.
Akwai wani aboki na ya rasu ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mashi, muna abokantaka tun muna ƙanana.
Amin, amin, amin.
Ya fitine ni, wai in saya mashi mota a riƙa haya.
Amin.
Na ce wane, na ce kaga muna zaune lafiya ba mu bata ba. Na ce ka bari zumuncin mu ya ci gaba da tafiya lami lafiya, da in zo in sai maka mota mu zo mu bata. Mi zumuncin mu ya fi mana alkhairi da in zo in sai maka mota mu zo mu bata. Na ce kuma yanzu ni ɗin nan da kake gani na a matsayina na malami mai wa'azi, da zaran na kai matsayin ina da mota haya ɗaya, biyu, uku, 10, to na shiga fitina.
Ayyo.
Yau wata mota ta yi haɗari a guri kaza, da ta yi haɗarin burki ne ya kuci, ta je ta buge gidan wani.
Ƙwarai.
In tashi in je gurin 'yan sanda mu sasanta da su, mu je wajen mai gidan mu sasanta da su, biya diyar mutum, a gyara motar.
To.
Wata rana wata mota ya ce yaushe zan zauna lafiya, yaushe ma wa'azin zai yi. Na ce ni ba ni buƙatar fitina. Ce wallahi ba ni buƙata, ban ni mu ci gaba da zumuncin mu mu zauna lafiya, ya fi mun kwanciyar hankali. A ƙarshe saboda lokaci ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahsin ila jarika takun muminan, ka riƙa kyautata ma makwabcinka. Makwabci, ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu anna al jara sayurisul jar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba, kullun yana mun wasici akan in kyautata ma makwabcina, har sai da na fara tunanin kila wata rana saƙo zai zo daga gurin Allah, makwabci zai gaji makwabci.
Allah akbar.
Yadda ‘yan uwantakanmu take, idan da muna bin tsari, makwabci ya taimaki makwabcinsa, ya ji tausayinsa, ya kyautata masa, to da gaba ɗaya mun zauna lafiya. Da wannan ƙaranci ko halin da ake ciki na talauci, da mun rufa kanmu asiri. Domin in a wannan layin za a ce akwai fakirai guda 100, to ai kila kuma a samu mawadata biyu. To mawadatan nan guda biyu in suna ba da haƙƙin maƙwabtaka, to gaba ɗaya sauran ba za su zauna cikin ƙaƙanikayi ba da cikin wani mummunan hali. To amma ba a fahimci addinin da kyau ba. Allah kai muke roƙo, kai mana taimako, kai mana jagora. Allah ka san manufanmu da burinmu. Manufanmu mu wayar da kan junanmu a addinance, mutane su fahimci addinin Allah, mu mu wa'azu kuma mu wa'azar da wasu. Saboda haka muna fata in kunne ya ji jiki ya tsira. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta ma iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na addini. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Kowa a cikinmu da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka biya mana. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka ɗauke ta daga gare shi. Allah ka gusan mai da ita. Marasa lafiyar mu a gidaje ko a asibitoci, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya. Rashin lafiyar da suke yi, Allah ka sa ya zama kafara gare su. Maƙwabtanmu da suke kwance a gidaje, ɗan uwa a abin nan Malam Umar Lado da ainihin sauran ƴan uwanmu gaba ɗaya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda muna iya ambatar su da waɗanda ma ba mu ambata ba. Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa rashin lafiyar da suke yi ya zama kafara gare su. Allah, wannan hali da muke ciki ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda sun fito daga ainihin wani guri sun kai ziyara ma babban malaminsu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, suna kan hanyar dawowa wasu suka tsare su a hanya suka yi masu kisan gilla babu gaira babu dalili. A lokaci guda aka yi jana'izar wajen mutum 27, kuma an rasa wajen mutum 40 ba a san inda suka yi ba. Allah, wa'innan bayi naka, Allah ka saka masu, Allah kai masu sakayya, Allah kai masu sakayya. Wa'inda suka koma zuwa ga Allah bisa imani, Allah ka amshi shahadarsu. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa da ake ma al'ummar musulmi irin wannan, musamman jihar Filato, ya Allah muna roƙonka, Allah masu wannan ɗabi'a, Allah ka bibiye su da saukan masu da wata annoba wanda za su raina kawunansu akan abin da suka yi na wannan bayan Allah da suka yi ainihin wannan hamla a kansu. Allah ka bibiye su da wata musibar da gaba ɗaya za ta rikitar da su. Allah ka kashe su ɗaya bayan ɗaya sakamakon wannan ta'addanci da suka yi. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, shugabanninmu da suke jagorantar mu akan harkar addini, Allah ka masu sakayya da alkhairi. Allah ka ƙara ba su basira da hangen nesa. Allah kar ka bar su da wayansu ko dabararsu. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.